Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda ake tambayan Baban Chinedu, shin me za ka ce a game da Izala, faɗan Izala da kuma ɗariƙa? Inda Baban Chinedu yake kawo wani misali. Hakan ya nuna cewa Baban Chinedu tun ba yau ba yana tura wasiƙa, yana tura kuma saƙo, amma kuma Allah bai nufa ba da a ji wannan saƙon nashi. Sai yanzu da Allah ya nufa a ji wannan saƙon nashi. Za mu kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku, sai ku yi yanke shari'a kan abin da ya faɗa. Kuma maganarsa haka take, haka take faruwa. Ya kamata mu mayar da hankalinmu akan ibada, ba wai mu mayar da hankalinmu akan aƙida na banza da na wofi wanda bai shafi wato aƙida mai kyau ba. Aƙida mai kyau shine bin Allah da manzansa, mu watsar da duk wani abu, mu bauta wa Allah kawai da manzansa. Fatan mu Allah sa mu dace. Bari mu kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku.
Baban Chinedu, ya maganar ɗariƙa da Izala a ƙasar nan, ya kake ganin take yanzu?
Malam Kwaram.
Na'am.
A yanzu magana rigima Izala da ɗariƙa, ba wanda zai zo kana zuwa ya gaya min kuma yarda da shi.
Saboda me?
Kai, ka dawo daidai kenan.
Eh.
Wato dama na daɗe yana jira wani lokaci.
Na'am.
Akwai abu guda biyu da yana da shi. To na uku nake jira kuma ya samu.
Ya samu yanzu.
Abu na ɗaya.
Na'am.
Akwai aboki na, muna cikin motar haya ana tafiya.
Na'am.
Suna ta rigima Izala da ɗariƙa, ana zage-zage, abun ban ji daɗi ba. Muna tsayawa ranar Juma'a ne za a yi sallah Juma'a. Sai ribibibi gaba ɗayan mu an ja yi sallah. Ba wanda ya tambaya nan na ɗariƙa ne ko na Izala, kowa ya shiga yi sallah tare da shi. Ashe ɗaya ne gurin sallah kuma ana fara nan, to shi kenan.
Gaskiya ne ba.
Ana nan Rana na tafi Jos, an kira ni wani aiki.
Na ji ɗaya. Eh.
Ina Jos ina aiki, ina saman bene, hotel ɗina saman bene ne.
Na'am.
To ranar akwai an yi taron zikiri a Bauchi.
Na ji.
Mutanen ɗariƙa suna dawowa, sai su bi wata hanya, sai wasu makiya Allah sun kashe yara mutanen ɗariƙa.
A'a.
Da daddare mutanen Izala na Jos da manya da yara sun fito kan titi da kayan agaji na Izala.
Eh. Na'am. Eh.
Su suna bayan ɗariƙa hannu nan, ku bi ta nan kada su shiga inda za a kashe su kenan.
Eh.
Oh, ashe rigima ya zo, ashe ɗaya ne. Su ne ba suna ba su hannu yan Izala. Su ne suna bayan kada ku bi can saboda kada a kashe.
Eh, kar ku bi can.
Sun kwana a kan hanya suna ba da hannu.
Ah, kaga abu ya zama to kenan dama abin duk shegantaka ne.
To na uku kuma ina nan Kano.
Eh.
Ina gaya maka da wani mahaukaci ya saki bom. Kan 'yan ɗariƙa ya buga, kan Izala ya buga. Kowane saboda an taba masoyin su kowane. Na ce a ashe da masoyayya manzo Allah gaba ɗaya kowa da kowa ne.
Kowa da kowa yana son manzon Allah.
Sai ga malaman ɗariƙa da malaman Izala sun taso, suka sami wannan da ya fasa bom, suka mai brrr.
Na gode.
Ba mu yarda da ba kai saba an taba masoyin.
An taɓa masa manzon Allah.
Yara Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama.
Yara ahali suna ƙanana ne an turo, ba ma can manya manya ba.
Eh.
Da na ɗariƙa da Izala sun haɗu sun make wannan mutum. Sun koma gefe ɗaya sun taru suna cewa kakara irin wannan magana. Na ce duk ranar da wani ya zo kara zuwa ya ce mini wai 'yan Izala ba su sa manzo Allah, sai na dala mashi mari. Ko ya zo ya ce min 'yan ɗariƙa ba su sa manzo, sai na zuwa mashi mari.
To wannan magana da ka faɗa, Baban da ni ma ka ƙara min ilimi. Ba wani mutum da zai ƙara zuwa ya gaya min maganar Izala da wace rigima za su rigima.
Rigima Izala Sai an ce ku shi ne
Abin duk ne duk ci ne duk manzon Allah.
Duk magana manzo Allah.
Duk maganar manzon Allah ce, kuma kowa mai soyayya manzon Allah.
Da fatan dai kun ji abin da wato shi Baban Chinedu ya faɗa. Fatanmu Allah ya sa abin da kuka ji ya amfane ku. Sai ku yi ƙoƙari ku yi sharing na wannan bidiyo domin ya kai ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ma su ƙaru, mu taru kuma mu yi tarayya a kan ladan. Sannan ku danna mana subscribing, sannan ku share, taru. Masha.